Farfaɗo da tattalin arzikin jihar Zamfara jan aiki ne da ke matuƙar buƙatar ƙarfafa ƙawance da masu ruwa da tsaki ta fannuna daban-daban don cimma muradi. Hakan dai a ƙarara shi ya zaburar da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal kafa hukumar bunƙasa saka jari ta jiha, wadda aka ɗora wa alhakin jagorantar wannan fafatuka. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da mambobin hukumar jim kaɗan kafin soma taron majalisar zartawa ta jiha, ya bayyana kafar hukumar a matsayin wani buɗi sabo ga fafutukar da gwamnatin suke yi na farfaɗuwa da kuma bunƙasa tattalin arzikin jihar nan cikin hanzari. Ya hori wakilan hukumar saka jarin ta jiha da su aiki kafaɗa da kafaɗa da ɗaukacin masu ruwa da tsaki domin zaƙulo ɓangarora daban-daban da Allah ya fuwace ma jihar nan da ke buƙatar sanya hannun jari da kuma yin abin da ya kamata game da su. Gwamnan, wanda ya ce an zaɓo wakilan hukumar bisa cancanta, ya yi kira gare su da su yi amfani da ƙwarewa da ɗimbin basirar da Allah ya fuwace masu domin yi wa jihar nan hidima ta wannan ɓangare, yana mai bayyana ƙwarin gwiwar cewar za su gudanar da wannan aiki yadda ya kamata. Sabuwar hukumar bunƙasa saka jari ta jihar Zamfara, wadda ita ce irinta ta farko a jihar nan, tana ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jiha Malam Mani Malam Mummuni, tare da wakilai daga Majalisar Zartarwa da tsoffin ma'aikata da kuma ƙwararru ta ɓangarora daban-daban. Mataimakin wannan hukuma dai ya jaddada aniyar su ta yin aiki tuƙuru don sauke wannan nauyi da aka ɗora masu.
To na san insha Allahu da support ɗin chairman ɗina da support ɗin sauran members, wanda dukkansu da aka zaɓa mutane ne wanda sun kasan aiki kuma sun kasan abin da suke yi, kuma dukkansu masu kishin Zamfara ne. To insha Allahu mu muna mutanen Zamfara alƙawali ba za mu ba su kunya ba.
Ana dai sa ran mambobin wannan hukuma su kama aiki ba tare da wani jinkiri ba. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.